Allah da annabi ne. Irin su abin nan ayoyin abasa wa tawalla an ja'a al'ama, tsakanin Allah da annabi ne. An gane ko? Dan shi aka hankali wajen fassara waɗannan ayoyi, sai an sa hankali, an sa lura, an sa ladabi wajen fassara waɗannan ayoyi. Duk irin waɗannan ayoyi masu awo sai an yi abin nan, sai an yi ladabi gare su. Ba ma waɗannan ayoyin ba, ta da hadisai. Ko wani malami yana karantar da hadisi, sai ya kawo hadisin lau anna Fatimata binta Rasulullahi, lau anna Fatimata binta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sarakat laqad atu yadaha. Manzo Allah ya ce wallahi da a ce Fatima diyan manzo Allah, sai ce sarakan laqad atu yadaha. Sai mallam ya ki hasana, ya ki hasana. To sai ɗalibai ne sun ka tambaye ɗalibansa, sun ka ce a mallam ba ka wasa sadakar ba. Ya ce a to ai tsakanin ita Fatima ce da mahaifinta, shi ya ce mata haka, ni ba iya cewa haka. An gane ko? Ah, saboda huzun da ɗabai Fatima tu Zahra ya ce shi bai iya ce haka, saboda can tsakanin ita Fatima ce da mahaifinta, shi bai iya cewa sadaka, bai iya masara shi. Kaga mara'atul adabi gama Fatima tu Zahra ba ko ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka labudda min mara'atul adabi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi na wasu malamai suka ce Allah yana nufin ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wanga ba annabi wanda an kasa nasu a gaibi, dama shi a hasarar nabi, to ka dawama akan jin tsoron Allah. Wala tad'il kafirina, kada kai biyayya ga mushrikan nan na Makka, wal munafiqina, da munafiqan Madina. Don an ce abin da an musabbabin sabkan wannan aya, Abu Sufyan ibn Harb, shi sarkin Makka, da Ikrima ibn Abi Jahl, sannan ba su musulunta ba, da Abul A'awari an rumna Sufyana as-Sulami. To sun zo Madina, dan Makka sun ka zo Madina, sai sun ka sauka ala Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'sul munafiqin. Sun ka sauka gidan Abdullahi dan Ubay dan Salul, shugaban munafikan Allah. A gane? Kun gane ko? Ga kahiran Makka sun taho ƙarƙashin jagorancin shugaban Makka Abu Sufyana, sun sauka Madina, watan gidan shugaban munafikan Allah. Gane ko? Shugaban kafirci da shugaban munafici da suna suka gama wuri guda. To sai me? To dama an ce annabi ya ba su aminci bayan an yaƙi Uhud na an ƙare. To shi annabi ya ba su amana, an gane ko, cewa su yi magana da shi a Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, su yi magana da shi. To sai Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh sai ya tashi tsaye, da Umatu ibn Ubayriq shi ma ya tashi, ya musulunta da Umatu, amma da baya kuma ya ridda, kahiri ya mutu don sata ya shi da Umatu. To an kazarta masa da hukunci na kace hannu, sai tsere. Gane ko? Da Madina ya tsere ya dawo Makka, domin Makka ya mutu. To shi na sun ka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da sun kai wannan magana, Umar al-Khattab radiyallahu anhu yana nan cikin sahabbai, sun ga ce abin da suka so, abin da ya kawo su, annabi ya ba ambaton Lata da Uzza da Manata da mugun abu, ya ba su kasu ya bai cewa ba su da amfani ko wasu sun ci abota musu ba, ya ba cewa haka ne, kuma ya ce suna da ceto liman abada haka da wanda ya bauta musu.
Amin.
Mu ko wannan da uka wa rabbaka, mu baka da kai da ubangijinka. Kai ka ba ambaton allolin mu, mu kuma ba ambaton Allah ka. Kuma ka ce allolin mu suna ceto ga duk wanda ya bauta musu. To an ce wannan magana da sun kai fa shakka zalika ala nabi sallallahu alaihi wasallam. To wanga abin ya kai inda kai ga manzon Allah. Annabi ya shiga damuwa. To sai zan bai tanka musu jawabi ba. Tunda kun san innahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shina jiran abin da za a abin da umurcin shi da shi. To sai Umar ibn al-Khattabi, Allah ka yarda da shi.
Amin.
Sai miƙe ya ce, ya Rasulullahi, ya dalla na fi qatlihim, kai mana izini gaba ɗaya mu gama da su. Kun san shi gauni gare Umar ibn al-Khattabi. Ya ce a yi mana izini mu halaka su gaba ɗaya. Har shi Abu Sufyan. An gane ko? A yi mana izini mu mai da matansu gwamnaye, mu mai da ɗiyansu marayu. Me ya nuhi kenan?
Ya kashe masu
A halaka su. Annabi ya ce na ba su aminci, na ba su aminci na su shigo su yi magana da shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. To shi na Umar ya ce ukhruju fi la'natillahi wa ghadabihi. Tunda annabi ya hana mu kashe ku, to ku bar Madina ku hita, ku koma Makka cikin la'ana Allah da fushin Allah. To annabi ya umarci Umar ibn Khattab ya ce a hashe su. To sai aka koro su. Kun gane ko? Sun ka dawo babu sa'a. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wanga ba annabi, ka dawoma akan jin tsoron Allah. Wala ta da ila kafirin, kakkai biyayya ga su mushrikan Makka wal munafiqina da munafiqan Madina. Inna Allaha kana aliman hakima. Inna Allaha haqiqa Allah kana ya tabbata, ba cha ya zamo, kana ya tabbata fil azal, aliman masanin bima yakunu qabla kaunihi, duk abin da zai kasance tun bai kasance ba, to Allah ya san shi. Dan shi a mahaliccin abin. Sannan hakiman gwani fi ma ya halittu ga abin da ya halitta. An gane ko? Akwai gwaninta ga Ubangiji ga halittunsa gaba ɗai, saboda mun gaira shakalar sabi ba ga wani ya gani ba, misali ya yi irin wanda ya gani, kamar yadda an haka duk masu abin nan masu halitta abubuwa sai sun gani sai su yi irin wannan abin. To shi Allah haliqul li kulli shay'in min gairi shakalin sabiqi. To sai
Wattabi'
wattabi ma yuha ilayka, ka bi abin da an ka aiko maka min rabbika, daga Ubangijinka, shine Qur'ani. Inna Allaha kana bima ya'maluna habira. Inna Allaha haqiqa Allah kana ya tabbata, ba a cewa ya zama habiran masanin boyen bima ya'maluna, duk abin da kafirai ke aikatawa da munafukai, Allah yana sanar da shi ko yana kula da shi. Wa fi qira'atin bil fawqaniyya, wata qira'a ana karanta da mai ɗaya biyu sama, inna Allaha kana bima ta'maluna. To an ce bima ta'maluna, sai zan abin da kuke aikatawa kai annabi da kai da sahabbanka na da'a Allah da jin tsoron Allah. To Allah yana sanar da wannan abin. In ko an ce bima ya'maluna, su mushrikai da kafirai da na kulle-kullen makircin da suke yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana sane kuma Allah yana ba shi labari. Nan duk abin da sun haƙulla na munafuci da makirci, to Allah yana sanar da annabinsa. Kuma da sun ka gano haka nan, Abu Jahal ke cewa asirru qawlakum la yasma'ukum ilahu Muhammad. Yanzu in mun shiga meeting, to ku zanka ɓoye maganganunku da kuke yi don ka Allah Muhammadu ya jiya shi faɗa mishi. Kun ga ya cancanci sunansa Abu Jahal, a ɓoye ka Allah shi jiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Ko ɓoye ko ku bayyana, Allah ya san abin da ma a cikin zuciya wanda Ba a bayyana ba.
Tabbas.
Walaqad halaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ce mun fi zama kusa ga mutum bisa ga jijiyar wayarsa. To mu ci gaba. To saboda haka Allah masanin komi ne, masanin koyi ne kamar wanda ya san bayyana. Wa kafa billahi wakila ko wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah ya rasulullahi fi amriha ga dukkan al'amuranka. Komi ka samu Allah, komi same ka Allah, komi ka rasa Allah. An gane ko? Wa kafa billahi wakila. Billahi Allah wa kafa ya isa ya zan wakilan mai tsaro laka gare ka, ai hafizan laka. Allah ya isa ya zan mai tsare ka. Kuma akwai fassarar wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zan mai lamuncewa gare ka ga arzikinka, abin amfanin ga maka na duniya. Kada ka dogara ga Allah, Allah shi ka bai kuma shi ka hana, shi an mawudi, shi an mani. Don shi ma'aiki sallah sama duk yayi sallah sai ya karanta wannan addu'a: Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wannan yana cikin abin nan, wato addu'a wanda ke nuni akan tawakkuli, dogara ga Allah. Don shi daga cikin tawakkuli yana da kyau mutum shi abin da kyautata da sassa ga Ubangiji. A hadisul qudusi Allah subhanahu wa ta'ala shi ce ana inda sunna abdi ko? Bai ina nan gun zaton bawa. To ana inda zanna abdi ana nufin da ka ɗauki Allah ɓangaren taimako da karɓar addu'a da sauran abubuwa na nasara, to haka Allah zai bi maka. Ba ana nufin wawa da ka ɗauki Allah ta ɓangaren zati ba, yadda haƙuƙarci Allah wanda yake ga zati, a ba haka aka nufi ba. Ai akwai tawakkuli wanda ma'aiki sallallahu ya ba mu misali, tawakkulin tsuntsu ko? Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu dayra daga duhi masa wata ruhu da dana. Idan kuna dogara ga Allah gaskiyar dogara sa, to da Allah ya arzuta ku kamar da yake azarta tsuntsu wanda ke hita yana mai jin yunwa, amma ya dawo da murece cikinsa cike, bai taba ɗebo abincin gobe ba. Saboda ni, saboda tawakkuli. Ya tabbatar da duk ya hita Allah yana bashi. Kaga Allah ya tabbata gun zaton mi tsuntsu, dan tsuntsu ya kyauta zatonsa ga Allah, duk ya hita sai Allah ya bashi. Saboda haka bai ɗebo na gobe, bai aje komai. To kaga tawakkulin mu shina da gyara. Ka san akwai mai ciya wala ni da ganin wani ga lalura ne na san samu ko osisi da ganin ne na san la ba samu ko ɗaya. Kaga babu tawakkuli gaba ɗaya, bai koka Allah ba, ya ɗauki wannan shi ka hana mishi. Shi ne maƙiyinsa. Saboda haka duk abin da Allah ya kaddare ka samu sai ka same shi. To mu ci gaba.
ما جعل الله
Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Akwai addu'a wadda Imam al-Jazuli ya kawo cikin littafinsa Dala'ilul Khairat. Tana ƙarfafawa ga tawakkuli ƙwarai da gaske. Yana cewa Allahumma abrijni lima khalaqtani lahu wa la tushghilni bima takaffalta li bihi.
Allah ka kadaita ni ga abin da ka halicce ni don shi. Kada ka ɗaukan mini hankali ga abin da ka lamunce mini shi. Wa kafa billahi wakila. Allah ya isa ya zama mai lamuncewa gare ka ga duk al'amuranka. Saboda haka ita duniya an lamunce maka ita. To kada ka yarda duniyar nan ta ɗaukan maka hankali daga neman lahira.
Na'am.
Wa inna ru'un yas'ala dunyahu jahidan wa yasalu an ukhra la shakka hasil. Duk mai wahala shi na ɗawainiya ga neman duniya, amma yana hita batun lahira. La shakka hasil, ba makawa wannan taɓaɓɓe ne. In kana neman taɓaɓɓe, to ka samu mai wahala ga baƙar duniya shi na hita batun lahira, to ka tsaya da Allah ya kare mu. To wannan ayar da aka karanta ta ko ta sauka ga wani mutum cikin mutanen Makka. An gane ko? Ana ce mishi Abu Mu'ammarin Jamilu ibn Mu'ammarin Alfahari ko Alfihiri. Abu Mu'ammarin Jamilu ibn Mu'ammarin Alfihiri. An ce kana rajulan labiban, ya kasance mutum mai kai hankali, hafizan lima ya sama, duk abin da ya ji ya haddace. Dan baiwa ne, Allah ya yi masa baiwa, duk abin da ya ji ya haddace. Kamar jahil shi ko wanda in ya shiga laburari, duk littafin da ya nazarta gaba ɗaya, to littafin ya zauna cikin kansa, sai hada su littafin da a cikin laburari, sannan shi hito da ya nazarin littafin shi kenan. To wannan yana cikin baiwa.
Tabbas.
An gane ko? Ba wani magani na mutum ka sha ba. An gane ko? Ko wata addu'a da yake karanta, a'a, baiwa ce kawai wadda Allah ya bawa. To shi wannan Abu Mu'ammarin Jamilu ibn Mu'ammarin Alfihim yana cikin waɗanda Allah ya wa baiwa duk abin da ya ji ya harkaci. To sai Qurayshawa na cewa ma hafiza Abu Mu'ammarin hadhihi al-ashya illa min ajli anna lahu qalbayn. Abu Mu'ammarin wa abubuwan da kuma ga shi na harda, ba don komai shi ka hardace su ba, zuciya biyu gare shi. Haka Qurayshawa ke cewa. Zuciya biyu gare shi, yasa kuma ga shi na hardace duk abin da ya ji. Sannan wa kana huwa yaqulu, shi ma kansa yana cewa haka nan. Yace li qalbani a aqalli bi kulli minhuma abdala min aqali Muhammadin. Li qalbani, zuciya biyu gare ma haka yake cewa shi kansa. Kun ji makareci. Zuciya biyu gare, a aqalli bi kullin minhuma abdala min aqali Muhammadin. A aqallu, ina hankaltar kowace zuciya ta tana hankalta fiye da abin da Muhammadu ka hankalta. An gane ko? Zuciyarsa guda to ta yi zuciyar Annabi Muhammadu cikin zuciyar da guda an gare shi. Kun kusan duk duniya babu wanda ya hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wahab ibn Munabbih rahimahullah ya ce da a kwatanta wato abin nan hankulan mutanen duniya gaba ɗaya, har annaba da manzanni fa. To in aka ce a kwatanta su da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za su koma habbata ramlin min bayna da malin duniya. Kamar dai ƙwarar raire ɗaya cikin rairayin duniya. Duk hankulan mutanen duniya to za su koma su a ƙwarar raire ɗaya. An gane ko?
Na'am.
Abinda an ka baro to shi ko shi an misalin hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ji shi wannan makareci, zuciya biyu gare shi, kuma kowace zuciya tana hankalta he da abin da zuciya annabi ke hankalta. To shi na kai tsaye Allah ya mai masa da raddi. Allah subhanahu wata'ala ya ce ma ja'ala Allahu da rajulin min qalbayni fi jawfi. Ma ja'ala Allahu da rajulin min qalbayni, Allah bai sanya zuciya biyu ga mutum ba fi jawfihi, cikin cikinsa. Babu wanda Allah wa zuciya biyu. Raddan alaman qala min al-kuffari inna lahu qalbayn.
Don mai da amsa ga wanda ya ce cikin kahirai yana da zuciya biyu, ya aqilu bi kullin minhuma afdala min aqli Muhammad. Ko ce zuciya yana hankalta da ita abin da Annabi Muhammad ke hankalta da zuciyarsa. To shine Allah subhanahu wataala ya karyata. Sannan wa ma ja'ala adaiya akum azwajakum, ma ja'ala, Allah bai sanya azwajakum ko
Abna'akum.
Wa ma ja'ala abna'akum, wa ma ja'ala azwajakum.
Azwajakum allati.
Ba a kai ga wancan ba. Wa ma ja'ala azwajakum allati tazaharuna minhunna ummahatikum. Sannan wa ma ja'ala, Allah bai sanya azwajakum matattakin ku ba, Allah i bi hamzatin ko wa ya'in, Allah i kuma wa bila ya'in, allahi azwajakum allati.
Na'am. Na'am.
Allah bai sanya matanku ba waɗannan tazaharuna minhunna, wanda kuka yi zihari gare su, wanda kuka wa zihari, to Allah bai sanya su ummahatukum uwayenku ba. Dama da zihari da ila'i suna cikin talaqul jahiliya. In mutum ya yi zihari da matarsa, to ta riga ta saka gare shi. Abinda az-zihari, mutum ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa, ko kuma wani sashe cikin jikin matarsa ya kamanta da mahaifiya, kuma anti alayya ka zahari ummi, an gane ko? Ya kamanta bayanta banta yawan mahaifiya, ko ya kamanta hannunta, ya ce wanga hannun nata yana kama da hannun mahaifiyarsa, an gane ko? Ko ƙafa, ko abin da ya kama da haka nan. To da mutum ya yi haka nan, to matar tashi ta riga ta sako. To sai
وما جعل
Eh? Tazaharuna bila alifin, tazaharuna bila alifin qawl al-ha'i, ba tare da an sa alifin kahin ha'un ba. Wa biha kuma ana karantawa da ita alifin din da ha'un. Tazaharuna ko? Wa ta'u thaniya fil asl mudghima fi za'i. Ta ta biyu wadda aga asalin magana, to an shigar da ita a cikin za'un dan ta tazaharuna yake.
Na'am.
To sai an ka shahe wannan ta'un, an ka shigar da cikin za'un, an ka yi shadda, an ka ce tazaharu. To Allah bai sanya su kal ummahati kamar uwaye mata ba fi taharimiha, wato ga haramtar su, abin da haramtar su. Ana gyarawa. In ka ce haka nan, to ba ta zama wai kamar mahaifiyarka ta hakika. An gane ko? To sai me? Yaqulu al-wahid minhum mathalan li zawjatihi anta alayya ka zahri ummi.
Na'am.
Ɗaya daga cikin su na cewa matarsa ke kamar ban mahaifiyata kike. To don ka ce mata haka nan, duk ba ta zama mahaifiyarka. An gane ko? Kal ummu hati fi tahrimiha bi zalika la'adda zalika fil jahiliyyati talaqan, dan tun zamanin jahiliya to wannan saki ne da mutum ya ce matarsa haka, ta riga ta saku. Wa inna ma tajibu bihi kafaratu bi shartihi kama zukira fi suratul mujadala. Abinda dai ke wajaba shine ayi kafara da sharadin kafara kamar da anka ambata cikin suratul mujadala. Cewa za a ɗaya ta bawa ko boya, ko in ba a samu bawa ko boya ba, a ciyarsuwa. In ba a samu ciyarsuwa ba, abin nan ayi azumin kwana 60.
Na'am.
Mu ci gaba.
وما جعل
Wa ma ja'ala adaiya akum amna'akum, sannan Allah bai sanya ɗiyanku na tabanni ba, to bai sanya su ɗiyanku na haƙiƙa ba. Jam'u du'i ne, wa huwa man yud'a li ghairi abihi ibnan lahu, shine wanda ake kira ga wanda ba babansa ba, an gane ko? A ce mai dan shi, kuma alhali ba shi ya haife shi ba. Dama shi a tabanni suna haka dan zamanin jahiliya. Mutum shi riƙa ɗa wanda ba nashi ba, yanzu shi na kula da maslaharsa da komi, da sai a ɗora ambaton ɗan nan ɗan shi, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya riƙa Zaid ibn Harisa. An san cewa Zaid ibn Harisa wato bawa ne wanda an ka kamo abin da shi na cikin sa bayan Sham, shi Zaid ibn Harisa. To Hakimu ibn Hizami shi ya sai shi.
Na'am.
An gane ko? Da ya sai shi, sai ya ba da kyautarsa ga gwaggonsa Hadijatu bintu Khuwailid, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita agwaggon Hakimu ibn Hizami.
To sai ba da shi Zaid ibn Harisa gare ta. Ita ko sai ta ba sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ko annabi sai ɗaya wata Zaid ibn Harisa wata bandahu, sai riƙe shi matsayin ɗa. Ana cewa Zaid ibn Muhammadin, haka ake cewa. An gane ko? Shi na lokacin da wato mahaifiyarsa da mahaifinsa, shi Zaid ibn Harisa da amminsa, sun ka zo domin su fanshe shi, da sun ka ji labarin inda yake. To da sun ka zo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ba shi zaɓi, in yana buƙata ya bi su. Dan gane ko? In kun bai buƙata, su rabu da shi. To fahatara riƙa, sai ya zaɓi abin nan, ya zan bawa ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko?
Na'am.
To sai ya zaɓi ya zan bawa, ya zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai manzon Allah ya ji daɗin wannan abin da shi Zaid ibn Harisa ya yi. Manzon Allah sa sama ce: "Ya ma'ashar Quraishin, ishhadu annahum ni yarusuni wa arisun." Ya ku taron Qurayshawa, ku shaidi cewa Zaid ibn Harisa ɗana ne. Eh, ɗana ne, yana gado na ko ina gado shi. Dama haka da suke yi. Duk wanda kai da ka ɗa na tabanni, to in ka rasu zai gade ka. An gane ku? Shi kuma in ya rasu za ka gade shi. Kuma an ce manzo Allah suna ɗora yawatawa ga hilka hilka na abin na Qurayshawa, shina wannan abin nan, wannan shela: "Ya ku taron Qurayshawa, ku sani Zaid ibn Harisa ɗana ne, yana gado na, ina gado shi." To sai me? Kuma da ya zaɓi zama tare da manzon Allah yana bawa, mahaifiyarsa da mahaifinsa sun ka yadda mai, sun ka yadda masa. Saboda haka sun ka dawo wasu gida, sun ka rabu da shi. To shi na ai annabi ya auren masa Zainab bintu Jahashin, kuma ta zauna tare da shi lokaci mai tsawo. Sannan Allah ya ba annabi labarin cewa zai fa aure Zainab bintu Jahashin ɗin nan.
Na'am.
Wato a inda na san yan jimla ba, a inda na san ba yan jimla ba ne, da ba a sashi sai a kunna. Ai ka a sake dogara da NEPA, ni ba san NEPA ta ba. Kasan da ma mu dogara da ita.
Lallai to.
Minti nawa muka yi? 38. Ana zuwa daidai.
A rashin da ba fara da wuri ba shi sa.
Bismillah. An tasa.
To mu ci gaba ko? To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yabba ma'aikinsa labarin cewa zai auren masa da Zainab. An gane ko? Bintu Jahsh, ma'ana zai aure ta. Kuma an san cewa Allah shi ya ɗaura ma Zainab aure tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan fawqil arshi. Babu sadaki, babu. Allah shi an wali, shi an mai bai, shi an mai amsa. Kuma Allah shi ya ba da sadaki. Yana cikin alfaharin da take yi. Eh, tana jin daɗi, tana alfahari da wannan cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita an ka ɗaura wa aure min fawqil arshi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da bayan haka nan ko Zaid ibn Harisa ya rabu da ita Zainab bintu Jahsh. Sun karo manzon Allah ya aure ta. Za mu kai ga wannan kissa can cikin karatu insha Allah.
To sai to Allah ya ce bai sanya ɗiyanku na tabanni ba, bai sanya su abna akum haqiqatan, ɗiyanku na haƙiƙa ne ba. Zalikum qaulukum bi afwahikum, wancan zancen ku ne da kuke yi da bakunan ku. Ai al yahudu wal munafiqin qalu, sun ce su abin nan Yahudawa da su munafikan na Madina. Lamma tazawwaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Zainab bint Jahsh, lokacin da ma'aiki aure Zainab bint Jahsh allati kanat ko imra'atu Zaid ibn Harisa, wanda yake matar Zaid ibn Harisa ce, allazi tabannahu an-nabiy, wanda ma'aiki ya riƙa matsayin da sallallahu alaihi wasallam. To qadu, sai sun kace tazawwaja Muhammadun ko tazawwaja Muhammad imra'atan ne, Muhammadu ya auri matar ɗansa, ma'ana ya auri diyarsa kenan ko tunda matar ɗanka ai ɗiyarka ce. Fa akazabahum Allah ta'ala bi zalika, sai Allah ya karyata su ga wannan. Gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala ce ma ta'ala adaiyakum abna'akum zalikum qawlukum bi afwahikum.
أبناءكم
Saboda haka zai dauna Harisa ba dan manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa hataman nabiyyin. Wallahu yaqulu haka, Allah yana faɗin gaskiya fi zalika ga wancan abu. Allah gaskiya ce yake gaya muku. Wa huwa yahdi sabila, kuma Allah shi ke shirye da hanya madaidaiciya, ai sabilal haqqi, hanyar gaskiya. Lakin ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah. An karanta?
A'a.
Eh to.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah. Ku kiraye su da sunayen babanninsu. To shi an mahi adalci a wajen Allah. A kire mutum a danganta shi da mahaifin shi, a ce wani dan wani. To wannan shi an mahi adalci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don shi ya zo ga hadisi da anallahu man intasaba ila ghairi abi.
Na'am.
Allah ya la'ana duk wanda ya danganta ga wani uba wanda ba nashi ba, ya ce shi ya uban shi. Kun san akwai masu haka nan ko? Wani ya danganta kansa ga uba wanda ba nashi ba. Kila dan uba na da abin nan kuɗi ko wata alharma ko wata sarauta, sai ya danganta kansa ga wannan mutumin. Duk wanda ya haka nan Allah ya la'ane shi. Wal iyazu billahi. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san babanninsu ba, an gane ko? To fa ihwanukum fid din, yan uwanku ne ga addini, ma'ana ku kire su matsayin yan uwanku. Kamar mi? Kamar ka ce ya ahi, ya dan uwana. In baka san sunansa wa misali, sunan mahaifin shi, wani dan wani, to ka ce ya ahi, ya zan dan uwanka na addini. In gane ko? To sai mu.
بالدين ومواليكم وليس عليكم
Wa ihwanukum fid dinikum.
ومواليكم.
Wa ihwanukum fid dini. To wannan ya ɗauke. To fa ihwanukum fid dini wa mawalikum. Sannan wa mawalikum kuma wato barorinku ne ko majibintanku ne. Shi mawali ɗin nan Wato yana ɗaukan masoyanku, ‘yan uwanku ne ko masoyanku ne, ko mawalikum, bayanku ne waɗanda kun kaɗi yauta. An gane ko? Duk shi na ɗauka. Walaysa alaikum junahun fima ahada'tum bihi walakin ma ta'ammada qulubukum. Sannan babu laifi gare ku ga abin da kun kai kuskure da shi fi zala ga wancan abu kahin ayi hani.
Na'am.
An gane ko? Amma inda laifi yake gare ku ga abin da zukatan ku suka da ganganta, yanzu bayan hani ya sauka, to sai ku faɗi wannan abin da gangan. Umaru da haɗa da Allah ka yarda da shi. Ya ce mun kasance kahin wannan aya ta sauka, abin da muke cewa ma kunna da da'u Zaid ibn Harisa illa Zaid ibn Muhammad. Abinda muke kira shi Zaid ibn Muhammad kai har sauka wannan aya.
Na'am.
Amma lokacin da wannan aya ta sauka, to sai muka zanka ambaton sa Zaid ibn Harisa. Amma kahin ta sauka, to kowa Zaid ibn Muhammad yake cewa. To sai kana Allah, Allah ya tabbata gafuran mai gafara lima kana min qaulikum qawlan lahi, ga abin da ya kasance na maganganun da kuke yi kahin ayi hani na danganta mutum ga uba wanda ba nashi ba. Rahiman mai tausayi bikum da ku fi zala ga wancan abu. Saboda haka wancan abin da ya gabata Allah ya yi muku. Amma yanzu kun duk wanda ya daganganta yin haka nan, to Allah zai kama shi da laifi. To annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Ina ganin ne ya kamata kila masa aya ko?
Na'am.
Sumuni ne ma ko nisfi. Lalle annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim ne ya kamata ba. Alhamdulillah rabbil alamin. Akwai tambaya ko? Bismillah.
Awo. Allah ya ce a tambayar nan take wanda ya sha giya.
Eh, ko gaskiya na zai ya kan 40 yana ibada ba amsa ba.
Wanda ya sha gaskiya na ga wanda ya sha giya sai ya kwan 40 yana ibada ba a amsa ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah malam, Allah ya saka da alheri. Da yadda aka yi sawaba, Allah ka ba da lada, kuskure da aka yi rashin yayi.
Amin.
Sai tambaya. Mai tambaya na shi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah shi ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin.
Ko gaskiya na hadisin da aka ce idan mutum ya sha giya yana kwana 40 ba a ce ibadarsa ba? Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Eh, lalle hadisi ya inganta cewa duk wanda ya sha abin maye, wato hankalinsa ya gushe, to sai ya kwan 40 yana ibada Allah bai amsa ba. Ko da ko ya wartsake, an gane ko ya wartsake sai ya kwan 40 yana ibada Allah bai amsa ba. Saboda ita giya ko kuma kayan shaye-shaye, wato idan mutum ya sha su, ko da kurɓi guda ya yi na giya ko zagaye ya ja guda, an gane, to illa da take yi gare shi, wato sai ta kwan 40 cikin jikinsa wannan illa bata jaye ba. To saboda haka yake kwana 40 shi na ibada, amma ibadar nan babu ta. Illa dai malamai sun yi bayani, sun malamai suke bayanin hadisi cewa ana nuhin bai da ladan wannan sallar da yake yi, amma ya ɗauke wajibi, ba wai sai ya ranka ba, amma lada ko misƙala zarra baya da ita. Amma wanda ya haji da dukiyar haram, ai kun ga ya ɗauke wajibi, in ya samu kuɗin mutane ya bai san musu, amma ha bai da lada ko ƙwara. Shi wanda aka yi da wanda ya haji zai dawo ka yawmin waladatu ummuhu, ga masar da mahaifiyarsa ta haife shi. Wanda ya hajji kamar da Allah ya ce zai dawo babu zunubi ko ƙwara. To shi wanda ya tafi da zunubansa haka nan zai dawo da su.
Sannan duk ya ce labbaika Allahumma labbaika, akwai mala'iki wanda Allah ke wakiltawa zai ce masa la labbaika wa la sa'alaika, kai kan babu taka labbaika. To kamar haka nan ne, kun ga ya ɗauke wajibi. To shi ma wanda ya sha giya, ko da kulbi guda ne, ko daga, ko da ja guda ne misali, ko ɗayan haɗiya, ko da ɗa guda ne, to shi ma sai ya kawo 40 yana sallah, to sallan nan bai samun ladarta ko ƙwara, amma ya ɗauke wajibi. Haka ma addu'a, an yi daga hannu a shirin roƙon Allah, sai ya kawo 40 shi na addu'a, Allah bai ansa. Saboda ita wato abin nan giya, an ce kahin a wajabta azumi da kwana 40 Allah ya haramta ta. Saboda ko da abin nan, ko da azumi ya zo misali, tunda kun ga sahabbai suna shan ta kayan a haramta. Da baya an ka saukar da aya cewa duk wanda ya sha ya maye to kada ya kusanci sallah. Saboda wata rana Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu ya shirya liyafa, to sai ya gayyaci mutane suka zo suka ci liyafa. Bayan an ci, sai aka sha wannan cimin wanda suke cimawa, kamar alkama ce da namijin alkama da inabi da dabino da zuma, suna suke cimawa. Da sun ka cima, to sai su ba da wannan giyar, mutum ya sha sai ya samu abin nan sauyin hankali. To da an ka sha an ka kare, sai an ka tashi sallah, to sai wani ja qul ya ayyuhal kafirun ga sallar isha'i. To sai ce qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'buduna wa antum abiduna ma a'budu wa ana abidu ma abattu.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Duk inda lala suka sai ɗora cire su. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukari, kada a kusanci sallah ana cikin maye. Lokacin da aya ga ta sauka, sai wasu sun ka ci gaba da sha, sun ka ce to ai Allah bai haramta ba, bai ce ka a sha ba, ya ce in an yi maye ka a yi sallah. Ko sun ka ce a tunda dai Allah ya ce la taqrabu salata wa antum sukari akwai matsala, sai sun ka sha. To wata rana Umar ibn Khattab radiyallahu anhu shi ya ce ya Allah ka yi mana bayani mai warkaswa dangane da al'amarin giya.
Amin.
To bayan wannan addu'ar da ya yi, sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu innamal hamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai an ka haramta ta. To bayan an haramta ta da kwana 40, kun ga illar da an ga ce tana yi har kwana 40. To sannan wannan illar kun ga ta jaye, to sai an ka wajabta azumi. Saboda me? Saboda azumin su ya zan karɓaɓɓe. Saboda haka lalle gaskiya ne, idan mutum ya sha kayan maye sai ya kawo 40 shi na ibada, ibadar nan tashi ba ta samu kabuli ba. Allah ya kare mu. Akwai sauran tambaya ko lokaci ya kai? To.
Sai mai tambaya shi zuciya, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na'am.
Ina hukunci wanda ke yin wasa da sallar tarawih, ma'ana da ya yi shan sai shi wuce wasu wajen lalurar
Wuce masallaci.
Sai shi wuce da
Da ya shi da ya sallar da sallar isha sai shi wuce isha, sai shi wuce sallar tsayawa yin tarawih, ya yi hukuncin sa a musulunci?
To yana yawa kila shi ɗaya kayan abin shi gida ko? Ai ba a yanke mai hukunci a ce mashi bai yi. Tun ba a san asirinsa ba, yana yawa sai ya keɓanta gida shi abin shi. Eh, dama an son wa yusahabul infiradu biha in lam ta'dil masajidu, ana son a yi ta mutum shi a bi ta shi ɗai idan masallatai ba su ruhinta. Amma in masallatai na ruhinta daga jama'a, to an son a yi masallaci saboda a ƙarfafa juna. Amma in bai ta gaba ɗaya, to shi kan yayi hasara. Kuma bai cikin waɗanda an kai alƙawari ana gafarta ba cikin watan Ramadan. An san cewa kowace sahiya ana iya ɗauke mutum 70,000 ko daga watan jahannama da watan Ramadan ya kama. Kuma in ya kai ƙarshe ya ƙare, in 29 ya yi, a ɗaya wata mutum 70,000 sau 29. In 30 ya yi, 70,000 sau 30. An gane ko? To wannan bai ciki.
Subhanallah.
Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. To ka kai baka yi kiyamul ramadana ba, kaga baka abin nan, baka da wannan alƙawari.
Shikari.
Saboda haka babba hasara ce gaskiya.
Kuma ana son mutum shi gwargwadon abin da ke iya. Gwargwadon wanda kai shi gwargwadon sakamakon ka. An gane ko? Allah ya kare, Allah ya gane ya mura muwafaqa.
Sai a ɗan gaggauta, babu mai.
To ya to ina ganin ne kamata mu iya saboda yanayin lokaci. An tafi bi hadal qadar. Abinda muka yi bisa ga sawaba, Allah ka ba mu ladarsa.
Amin.
Kuskure Allah ya gafarta mana.
Amin.
Sallallahu
اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره
ورحمة للعالمين ظهوره،
عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعيد منه ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالهد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك.